Shi fa munafiki yana faɗin labari, ya san ƙarya yake, amma na faɗa. Yanzu sahabban Annabi da aka kalle suka ce ƙarya suke, ka ce suna matsorata ne? Mutanen da minal mu'minina rijalun ne sadaqu ma ahadullah alai, faminhum man qada nahabahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Mutumin da zai je wajen yaƙi ba kashe shi bai dawo yana kuka, shine zaka ce wa matsoraci? Ha ba mala. Lokacin munafukai suka faɗi wannan, ya'ani suna nufin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu, suna nufin Annabi tare da sahabbansa. Faqala Auf ibn Malik, Auf ibn Malik sai ya ce kazabta, ya ce ma wannan munafikin ƙarya kake yi munafiki, walakinnaka munafiqun, ya ce kai munafiki ne. Shi munafiki in aka gane munafiki ne, a gaban idanunsa ake gaya masa. Ko ba ku gane fikihun ba? Yawa. Auf ibn Malik ya ce masa kai munafiki ne, ƙarya kake yi. Saboda idan ka ga munafiki yana munafurci a lokacin, kalli gaban idanunsa ka ce masa kai munafiki ne, ba haka ba ne. In za a gyara kawai a gyara. Ina fata an gane. Haka ake yi. Yace la ukhbiranna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wallahi sai na ba da labari wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da kuke faɗa. A nan wajen gulma yayi? A'a, yayi ne domin a samu daidaito. An gane wannan? Saboda haka idan aka samu munafiki yana ash'ala narul fitina, ya ɗauki magana ya kai nan, ya ɗauki magana ya kai nan, to datse shi ake yi, a ritsa shi. Kamar yadda Sheikh Jafar, Allah ya masa rahama, ya taba yi ma wani munafiki. Shi yake zuwa ya ɗauki maganar Sheikh Jafar ya je ya kai ma wasu malamai na ƙungiya, ya ɗauko maganar su ya kawo. A'a, ranan kwatsam sai ya zo wajen Sheikh Jafar, Allah ya masa rahama, yana jira ce su malam wani sun ma kaza, sun ma kaza, sun ma kaza. Sai ya ce to zauna a nan wajen. Ce su malam wani ne suka yi kaza? Ya ce yi. Sheikh Jafar sai ya ɗauki waya ya ce malam wani kana ina? Ya ce ina kaza. Ya ce da Allah ka bar duk abin da kake ka zo ƙofar gida, ina nan yanzu. Tun daga lokacin sai gashi mazargin wannan sa ya kasa zama a jikin shi. Ana haka can sai gashi nan yana zana kawai, sai gashi nan ya zo. Yana zuwa ya gan shi sai ya ji mamaki, ya ce a'a, wane kuma a nan yau? Ka san munafiki malam. Suka zauna, ya ce maimaita abin da ka gaya mun yanzu. Ya ce a'a ma akara maka. Ya ce sai ka maimaita abin da ka faɗa yanzu. Ya ce na ce kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Ya ce kai ne ka zo ka faɗa yanzu wannan abin? Ya ce eh. Ya ce to ni kuma me ka zo ka gaya mun shekaran jiya wancan? Ya ce ya zo ya ce mun da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Sheikh Jafar ya ce to rabo na da ganin ka yau kwana nawa? Yaushe muka yi haka da kai? Fa buhita. To shi munafiki haka ake masa. Duk lokacin da yake yawo da munafurci to datse shi, a datse shi, a yi maganinsa, haka ake yi. Dan matuƙar baƙaƙen jajayen munafukai suna tsakaninku to ba a zaman lafiya, ba a zaman lafiya. Kuma babu yadda za a yi tarayya a zauna da juna a ce dolen dole babu wanda zai saba wa juna, wannan kuma ƙarya ne. Ba a taba haka ba a rayuwa. Dole dan saba maka, dole da ka saba mun, dole wata ran zan maka kuskure, wata ran zaka mun. An gane wannan? To saboda haka dole ne mu toshe duk wani ƙofar munafurci, duk wata ƙofar munafurci da duk wani ƙofar munafiki mai yada munafurci a tsakanin mutane. To haka za mu yi mu dandake shi sai munafurcinsa ta mutu. Dan ba wani fa'ida a cikin haka, iya banda gaba da yake haifarwa. Allah ya ganar da mu. Saboda haka a guji gutsuru tsome da ƙananun maganganu. Ƙananun maganganu na haddasa gaba a tsakanin al'umma, musamman ɗaliban ilimi a yanzu. Annamimanci ya zama rigansu. Annamimanci da munafurci. Baka ma san malam wani ya magana kanka ba, ka ji irin abin da su malam wani suke faɗa a kanka, kai munafiki ne. Me yasa ba za ka kawo alheri ba sai sharri kullum? Kai ni ba abin da ya bani tsoro da ɗaliban social media shine akwai ɗalibin da shi fa kwata-kwata bayi ƙaunar ma ya ga ana zaune lafiya. Wallahi malam, wai inda yanzu zai ga tsakanin su malam wane da malam wane akwai saɓani, yanzu sai ga suna ɗasawa, to zai ga ya shi ya aka ba ai haka kuma kuna ɗasawa da wane. Kai kuma ta nan ka fito bakin munafiki. Kai damuwarka kenan, dole sai malam wane da malam wane suna faɗa kamar hankalin kai kwanta. Me riban ka ciki? Me zai faɗi ka ɗauka? Me zai faɗi ka ɗauka? Munafurci bai sa al'umma su ci gaba.
Munafurci bai taba daga al'umma su je ko ina. Saboda haka ɗaliban ahlus sunna, ku ji tsoron Allah, ku guji annamimanci, a daina munafurci, a daina munafurci. Duk abin da ka san ba zai zamo alkhairi ba, ba gyara bane, shiru akan sa ma yafi. Malam wani bai ji ba, bashi kawai ya wuce, shikenan. Amma in dai ba maslaha zai kawo ka na gyara ba, ba wani fa'ida ka zauna da ka gaya masa kaza dan ka haddasa fitina da ta kwanta tsakanin wani da wani. Ba wani alheri a ciki. Yawa, ba wani alheri a ciki, wallahi babu alheri a ciki. Yawa, shi yasa kamar sati 2 da ya gabata da na tsatsayar ma wani ɗalibi a social media, gani yayi ne a daidai lokacin da muke da saɓani na fahimtar hoto tsakanin da wasu ɗalibai a Kano. Sai wata mas'ala ta taso, Malam Anas Idris, sai na yi magana a kansa, ya yi magana akan wani ba wani wannan arzai a lokacin ya fito ya yi ɓatanci wa Annabi. Sai na ce ya kamata a yi ƙaransa, a shaƙe shi, kuma Allah madaukakin sarki ya muku albarka ku akan wannan. Wai sai ka san da ya bugo me yake ce mu? Wai sai ya bi yake ce mu, "Malam, anya wani yayi kutse a cikin fejin ka fa yayi magana wa Malam Anas." Dan Allah ka ji, dan Allah ka ji. Unzur, kai yanzu kana zata duk sabanin da ke tsakaninmu da wasu gaba muke yi da su? Ha, wallahi ba wanda muke gaba da shi, sai dai idan ya saba wa sunna mu masa raddi mu wuce wajen. To shi damuwarsa, yaya za a yi a daidai tsakiyar lokacin da ake saɓani, wai kuma tunda su Ahlus sunna ne, wai yaya za a yi kuma a je a masa magana? Ya za a yi a ce Allah ya masa albarka? Dan me yasa ba za a ce Allah ya masa albarka ba? An rene shi? Kai me ka ɗauki saɓani tsakanin ahlus sunna? Gaba, cin mutunci da zagi, haka ka ɗauka? A'a, jijiyar wuyan mu muna yi ba dan an zage mu ba ne. A'a, muna yi ne dan an taba sunna, muna yi ne dan an lankwasa wani abu na gaskiya, ana so a mai da shi mene, ya zamo shiririta da hayaniya. Saboda haka ahlus sunna, ku shafa wa kanku ruwan sanyi, ku gyara ɗabi'unku. Yawa, ku gyara ɗabi'unku. Wannan ɗabi'ar ba inda za ta kai mu, wallahi sai hauya. Dole ne mu ji tsoron Allah. Ita ba gaskiya da ka ganta akan kanka ma sai ta yi aiki. Duk wanda ya saba wa gaskiya, duk alakar ku, ku rabu da shi. Duk wanda ya fito ya yabi gaskiya, ka bi shi. Kowa ya sani akwai saɓani tsakaninmu da su Malam Baffa Hotoro, amma duk inda suke na gaskiya akwai mene, wallahi muna tare da su 100%, kuma ba za mu gani a cutar da su ba a matsayin su na ahlus sunna, wallahi mu yi shiru. To haka ma su ahlus sunnan da suke Kano, wayanda suke maja da wanda ba sa yi. Idan mutum danna maja bai zama kafiri ba. Yawa, in mun yi saɓani da shi, dole mu gaya masa gaskiya, za mu masa raddi mai zafi ko mai sanyi. Amma wannan baya gwada cewa wai mun shikenan an yi hannun riga, kowa ya kama gaban kansa kenan. A'a, dan uwanka ne a sunna, malam, ba ka da wani dan uwan da ya wuce shi. Iyaka damuwar mu shine dama ya gyara ai, ba wai a ci gaba da tafiya haka haka ba. Malam, muna da focus fa mu, ka gane, muna da da'awa ne mai manufa, ba muna tafiya inda da ba ne, ba tafiyar ƙungiya ba ne da wanda sai lalle in kana cikin mu ba ne ko in ka taba saɓani da malamin mu ka zama abokin gaban mu ba. A'a, ba haka ba ne. Wannan ba addini ake yi ba kenan, an koma huta haushi ake yi. Saboda haka wallahi mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Gaskiya ce mai doyi, amma dai a karɓe ta da haƙuri. Eh, a karɓa da haƙuri, a ji tsoron Allah, a gyara. Wannan shine. Saboda haka muna saɓani da kowa, amma ba za mu yi gaba da kai ba, dan gaba musulunci ya hana gaba. Amma za mu yi saɓani da kai, in kai daidai da mu ce kai daidai, in ka saba za mu ce ka saba. An gane? Akan haka aka dasa mu. Allah ya sa mu dace. Saboda haka sai ya ce la ukhbiranna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ce saboda haka lallai zan kai wannan labarin wa Annabi. Fa zahaba Auf, sai Haubu ya tafi, li yukhbirahu, dan ya ba da labari wa Annabi. Fa wajada alquran qad sabaqahu, sai ya samu Qur'ani ya gabace shi. Fa jaa zalika ar-rajul ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qad irtahala wa rakiba naqatahu. Sai mutumin nan ya zo wajen Annabi, a lokacin Annabi ya shirya ya hau kan raƙumansa yana tafiya. Fa qala, sai manzo Allah ya ce, ya Rasulullah, manzo Allah, inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, ai muna dan wasa ne, muna dariya.